Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan gida na Sarki Yaƙin Five Group da kamfanin da ƙasa Hausa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da rana, barkamu da wannan wato azumi, duk da ana ɗanɗana zafi kan wai sunan wani gari bai shi Shakato, kada da wasu 'yan can su ce na yi misali da garinsu. Idan Allah ta'ala ya yarda, to gaskiya ana zuba zafi, ina ruwan ɗan ɗashi. A wannan zafi ina zai yiwu? A ta gode wa Allah, ana addu'a, ana alhamdulillah. Mu da Allah sai godiya. Allah ya tsaya mana saboda mutuncin Annabi. Dukkan wani abin ki Allah ya kare saboda sayyidul awwalina wal akhirina. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun tuba kuma muna tuba. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Na zaɓi na yi lacca mai taken sabuwar ƙasa Hausa sabon tarihi, kashi na 29, a bulwin gabanka a sabuwar ƙasa Hausa sabbin masu kuɗi. Insha Allahu ka shirya, alheri ya taho insha Allahu. Daga wannan gida na Sarkin Yaƙin Five Hour Group. Na farko, kafin mu shiga gadan-gadan kan lacca, lallai ni dai a kankin kaina ina neman wato me zan ce, ina wato mai roƙon mutane da jajircewa a cikin wannan wata na wato abin da ya rage na wannan kwanaki da ba su gaza 7 ko 6 ba, 7 ko 6 ba. To lallai muna neman wato agajin mutane wajen tabbatar da wato yawaita salatin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a yawaita tuba. Makasudi shine kana neman arziki duniya da lahira, maza ka kama salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a riƙe salatin sayyidul wujudi. Kaka yadda wannan kwanaki su ƙare ba tare da ababu fa kullum kai 1000, kai dubu wato bakwai, amma ga wanda ya ga zai iya to ya ja su ba iyaka. Yauwa, ya ja su ba iyaka. A dage a yi salatin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A azumi ya zo ƙarshe, muna ban kwana, mu da azumi muna ban kwana. Ɗan kwanakin da suka rage mana, to kan mu tashi a tutar babu, mu dage mu zaƙalƙale mu yi abin da ya kamata. Allah kuma ya shiga lamarinmu saboda wato girmansa da buwaye shi da ƙasaita shi. Allah ya mana arzikin gidan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan azumi Allah ya ‘yanta mu, Allah ya sa mu fita a ‘yantattun bayi saboda alfarman mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ya bamu da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan lacca wacce muka saba yi sa'i da lokaci, mukan jajjefo abin da ya kamata mu jefo, ɗan wani abin da muka hango mu hango, mu kuma sake wa al'ummar ƙasa Hausa. Lallai kamar yadda na ce muku, wato wannan yau muna kashi na 29, sabuwar ƙasa Hausa sabon tarihi. To kun ga alhamdulillahi, a wata na musulunci shi ma asalin watan 29 ne, sai in ya ɓuya ba yanda aka iya shi ne a yi 30, to 29 ne. To wannan alkhairin 29 kenan. Wannan lacca alkhairin 29 a cikinta, shi yasa muka fara da addu'o'i. A cikinta za mu yi tawassali mu addu'o'i masu yawan gaske, wanda kuma Allah ta'ala ya amsa alfarman mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan kada wani ya ce wani abu, shi ita addu'a in ka yi ka shigar da ita da yaƙini, kar ka tsaya kana kokwanton Allah wallahi. To muna in Allah ta'ala ya yarda za mu yi, kuma Allah ya amsa. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan lacca 29 ce, ita ko 29, inda ka duba 29 to za a ga wato fa'idodi. Hatta shi kan shi kamar yadda muka faɗa, watan musuluncin 29 ne. 29 ne. Kuma a wannan 29 a watan azumi muke, wato yawanci muna fatan kasancewar mu cikin 29 ɗin mu samu albarka 29 ɗin. Yawa. To da haka ƙasaita ce irin ta Allah, a isa ce irin ta Allah. A wannan kenan. To kamar yadda na ce, bulwin gabanka, a wato me ka shirya, bi ma'ana oke bulwin gabanka, sabuwar ƙasa Hausa sabbin masu kuɗi insha Allahu, ka shirya, alheri ya taho insha Allahu. To kamar yadda muka faɗa, alheri ya taho, kuma daga lokacin da aka ce yau an yi halving ɗin Bitcoin, ana halving ne, ina ga in ban kuskure ba, 28 ga wannan wata da muke ciki. To don haka a wannan lokaci ya zo kuma ya taho. Yawwa, me ya rage maka wanda ya wuce a ka yi tanadi? Sai ga waɗancan 'yan banzan wato Satoshi sun dawo, wato ko yana tashi.
To kun ga ko ya fara tashi, dama 'yan duniya su suka mana demokaradiyya, sun mana rahin mutunci. To amma dai ko yanzu ya fara tashi, in kana da shi riƙe abinka. Tunda ko a baya mun yi lacca muka ce kawai 'yan iska ne sun ɓata mutane rai, amma fa ka riƙe ko ɗinka. Ka riƙe, saboda da yawan wanda suka sai ko tsakani da ai wanda suka yi mining ɗin ko da yawan su ba su da shi yanzu. To amma ni ban ganin laifin su. Yawa laifin masu ko ne, ni na fi ganin laifin su gaskiya. Yawa saboda kai ka zo da 'yan matsalar ka kuma ka yi jira abu dai bai abin nan ba. Kawai a shawarin da za mu bayar a yanzu, duk da an ta ba da shawari a saya a aje ɗin, to ko da yanzu kana da 'yan kuɗaɗe ka ɗan sai ɗan wani abu, kai ko guda 10 ma ka saya ka aje. Ko guda 10 ma ka saya ka aje. Bukatu suna da yawa, in kun kana da kuɗi to zuba da yawa ka saya. Aka ƙasaita ce irin ta Allah, isa ce irin ta Allah. Allah ya mana muwafaƙa saboda mutuncin Annabi. Kuma shi da kake gani rabo rabo ne. In kana da rabo akan abu to kuma ko nawa ne sai ka ci. In ko baka da rabo baka isa ka ci wannan abun ba, iya rabonka zaka ci. Da haka abin da muke gaya wa mutane, wannan bull run a yi tanadi. Mun sha faɗa, na sha lacca akan bull run ɗin nan, a wannan bull run ɗin, wato wannan bull run abin ne ya shafi halving ɗin Bitcoin. Wanda halving ɗin Bitcoin in an yi shi, wato daga nan kuma kasuwannin coins za su dinga miƙewa suna tashi, za ga coins yana wuta. Yasa an ga coins yanzu ka saye shi yana tashi yana ɗan ba kuɗi, ka ƙyale shi kar ka saya, riƙe kayanka. Saboda menene? Gaba baka san nawa zai iya bugawa ba. Ta yiwu ya zo ya buga maka ya baka kuɗin da baka taɓa tsammani ba a cikin sha'aninka. Shi wannan harka ta cryptocurrency takan maida wai me mutanen mu suke cewa wai takan maida mutum, wato takan maida kame a Dangote, takan maida Dangote kame. Yawwa, to haka ake yi. Ka zama baka da komai sai talauci. Ka zama kuma ka zuba yar 10,000 ta koma maka miliyan 20 ko 30 ko 100. To haka Allah ta'ala yake lamarinsa, ba dan yanzu ma da dala ta yi kuɗi ba. Da haka wannan shine wato halving ɗin Bitcoin. Lallai in ko baka da abin da zaka zuba yar dala 10 ka ko 100 ko 20 ko 30, to mu shawarin da muke bayarwa, ka fita da gudu ka je ka kama airdrop da mining. Kamar yadda na faɗa, Malam Adamu Jaja kuma ya lacca ya sake buge lamarin kan abin da ya shafi wato a wannan link da ake magana. Ba ma zai yiwu ba ne ma ka ce ba za ka, saboda yanzu in ka ce wa mutum kada ya shiga link, to da Allah nan me za ka bashi? Ba fa abin da za ka bashi. Ba abin da za ka baya mutum in ka ce kada ya shiga link. Da haka abin da muke gaya wa mutane, a dage, a zaƙalƙale, a yi abin da ya kamata. Yawwa, in ka ga link malam ka shiga, za a shigo time ɗin launching. Abin da za na yi wannan maganan, akwai lokacin da mu muke ma faɗa da link ɗin, yanzu lokacin link ne. Yawwa, yanzu aka Malam Yusuf ne a nan gidana, wato da yake ɗan yawan kawo wato abubuwa na alheri. Ya taɓa rubutu yake cewa ya to ai akwai lokacin da ba za ka gama an kawo link ɗin ba. Yanzu lokacin link ɗin ne, to dole kuma a yi shi. Yawa, in lokacin sa ya wuce to ba za a yi ba. Yawa, shi yasa lallai ina jinjina ga wato admin na wannan gida nawa na Sarkin Yaƙin Five for Our Group. Domin ba dare ba rana sukan jajirce tun da kansu, wato shi Oga Muhammad, shi Malam Yusuf, su wato Excellency, su Malam Idris, ga su nan dai barkatai, wanda dukansu suna ta faɗi tashi a jefo wancan a jefo wancan, ga su Malam Adam nan duka. To sai kuma update da ake bayarwa duka ga su nan masu wato iya ƙoƙarin su a kan Malam Adamu, su Malam Abubakar Sadiq, su Ciro duk dai ga su nan ana bibiye. Wannan ƙasaita ce ta Allah. A wannan gida nawa ya tara mutane waɗanda kuma kamar yadda aka sani, duk mutumin da ga ni dai na kawo shi na kuma aje shi, to lallai wato yana da wani abin da yake amfanar da al'umma ne. Yawa, ko da bai magana mun san yana da wani wato sani. Don haka wannan gida 1 and 2 da dukkan admin ɗin wannan gida 1 and 2 duka muna masu fata alheri. Duk da kwana biyu na manta da su, wato Man Tijjani. To abin ne ɓuya yake yi, sai ga abubuwa mutane da yawa. To Allah taimake mu. Wannan gida nawa Allah sa albarka, su Man Ɗayyabu duka, duk dai da dai sauransu duka. Su Cizo duk gasu nan dai ana ta fama. To.
To, ka yi shiri, ka yi tanadi, kuma alheri na tafi in Allah ta'ala ya yarda. Kamar yadda na yi wannan bishara, akwai tattaunawa da muka yi da ɗaya daga cikin leader, ba sai na faɗa ba. Ba sai na faɗa ba, ɗaya daga cikin leader, tattaunawa da muka yi na alheri da yake tafowa in Allah ta'ala ya yarda. Alheri yana tahowa al'ummar ƙasa Hausa. In Allah ya yarda wani babban gingime alheri yana zuwa. Nan muke tattaunawa a nan wato gidana a jiya. To lallai ba dai za mu faɗa ba saboda wannan ni da shi ne. Ni da shi ne. To amma dai lallai a shirya wannan sabga tamu in Allah ta'ala ya yarda. In abu na farko shine a taya mu da addu'a, a taya mu da addu'a da wato neman taimakon Allah. Saboda wannan abu in ya tabbatu, to ba fa kai ma da kake cikin wannan sabgar ba, wanda baya ciki ma sai ya zo ya samu aiki a wannan waje. Sai ya zo ya samu aiki a wannan waje. To lallai za a samu aiki, kuma babban ma'aikata ce yawwa, wanda za a samu aiki wanda duniya za ta yi alfahari da mu in Allah ya yarda. To shi yasa abin da muke gaya wa mutane, a yi addu'a, a yi addu'a. A yi addu'a, a yi addu'a. Da haka alheri na zuwa, to ba mu da wani fa'idar da ya wuce a yi addu'a, a ci kuma gaba da addu'a. Ni dai ba zan faɗa ba, na yi bakan na yi shiru. Amma lallai alheri na zuwa. Don haka Allah ya taimake mu saboda rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana saboda fatahin gidan sayyidul wujudi. Yawa, wannan alheri da ya tinkaro mu, Allah ya tsaya mana saboda mutuncin annabi. Allah kuma ya tabbatar da wannan alheri. Dan daga zaran wannan abu ya tabbata, to fa ina gaya muku al'ummar ƙasa Hausa, ku yanzu mutane ne masu daraja, mutane ne wanda za su dinga ba wato a gwamnati wani commission ta dalilin wato wannan ma'aikata. To amma dai kamar na faɗa, addu'a ce ita ce babban mafita, a ci gaba da yi ga waɗanda suka wato yi ƙoƙari suka ce za su ɗauki nauyin wannan abu. Allah ya ƙarfafa gwiwarsu, ya ba su damar ɗaukar wannan wato ragama ɗin. Yawwa, Allah ya taimake mu. To abu na gaba, kamar yadda kuka sani, kamar yadda nace ka shirya alheri ya taho, to wannan yana ɗaya daga cikin alherin da na zaɓi da yi wa mutane bishara, ba don komai ba domin amfanuwar mu dai duka. Yawwa, sannan wato lokaci ya tafi, dan lokaci ya tafi. In muka shigo wannan wata, tunda dama na zaɓi na yi magana ne akan balwan ɗin, to lallai wannan lokaci ya tafi. In kuma ya shigo, to daga watan wannan balwan zuwa watanni da suka shiga ciki, an dinga fatali da alheri, an dinga samun alheri, ana ba me ake ta wadaƙa. Yawwa, ana wadaƙa. To al'umma dai abin da za mu gaya muku, ku yi ƙoƙari. Yanzu sai ka ji mutum da biliyan, yanzu sai ka ji mutum da biliyan kaza. To yanzu ya kai ga abubuwan da ake ta jira a shuka alheri. To ba dama ba wai dole sai su fayi sun fashe ko su dawa ba, a'a, abin da kai tanadi kawai na coins da kai mining, wanda a wannan space ɗin sha wahala wanda bai yi mining ba. Sha wahala wanda bai yi mining ba, bai yi airdrop ba, shine sha wahala. Yawwa, shine ɗan demokaradiyya. Shi ma kuma in zai iya shi ma in dai zai sai coins kwasa-kwasai, to ai magana ta ƙare ai. Dama baka sai kwasa-kwasa ba, baka sai komai ba, kuma kai baka yi mining ba, kai baka airdrop ba, to nan tsiyar take. Yawwa, don haka lallai mutane a yi tanadi. A yi tanadi. 29 a yi tanadi. A yi tanadi da gaske kafin wannan 29 ta fita ta watan Ramadan. A yi tanadi, a yi tanadi. Yawwa, abin da ya rage mana sati ɗaya ko kwana 6. Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaƙa. Wato sannan lallai mutane ina ƙara yi mana bishara da cewa daga zarar mun sha kuɗi, saboda ni dai yanzu a kankin kaina jira nake in samu wasu wato dunƙulallun 'yan kuɗaɗe, waɗanda za mu kama hanya mu ɗauki nauyin wasu mu yi Madina. Dan babban fata na ni yanzu a duniya, ni dai in tafi Madina gaban Sayyidul Wujudi. In ganni gani ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ban so a ce na tafi ni kaɗai. Yawwa, ban so a ce na tafi ni kaɗai, ina so in wato mu tafi da jama'a. Lallai a wannan ƙasaita ce ta Allah. Amma lallai za mu tattara ɗan abin da Allah ya ba mu, mu tattara mu tafi Madina. Saboda zuciyar ba za ta huta ba, zuciyar ba za ta samu nutsuwa ba in dai bata ganta a gaban masoyinta ba, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
A yanzu ai ka duba waccan halara da wato wannan wato Malam Adamu Jaja ya yi bayani kan wato mutuncin su a wato Sayyada Nana Fadima. Ita Nana Fadima ita ce wanzuwar wato iyalan gidan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yasa duk duniya ina gaya muku ba fa wata mace da ta kai sai da Khadija. Yawwa, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukansu, wallahi dukansu a wato abin girmamawa ne gaba ɗayan mu a wajen mu, ba wani zaɓi. Dukkansu. Amma duk gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayi haƙuri. Ayi haƙuri. Khadija dai ta yi fintinkau. Wallahi Khadija ta yi fintinkau. Domin me yasa sai da Khadija ta yi fintinkau? Ta aure shi wato tun yana samartaka. Ta aure Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta bashi, sannan ita ce take da 'ya'ya guda shida a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin 'ya'yanta sai ya zamana Sayyida Fadima, yar da take kama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yar da ta fito wanda in tana tafiya tare da Rasulullah ba dan ita mace bace baka isa ka bambanta ba. So da kamannin tafiyar duka irin na manzo Allah ne, murmushin na manzo Allah ne. Hatta ma ya ce tsokarsa ce, ya ce kuma in ka bata mata to shi ka in ka cutar da ita to ka cutar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai zama wannan yar na Khadija ce, ita ce shugaban matan aljanna sai da Fadima. To sai ya zama wannan shugaban matan aljanna din sai ya zama na wato ƴar Sayyida Khadija ce. Wata rana ana cewa wato wata rana Nana Fadima da ita da Sayyida Aisha suna zaune, sai Sayyida Aisha ta ce, na ji daɗi a kan matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni ne ni kaɗai ce ya aura ina budurwa. So da kasa ita kaɗai ce ya aura tana budurwa, sauran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura duk zawarawa ne. Ka nemi tarihi, ka nemi littafin. Yawwa, duk zawarawa ne ya aure su. To in ka duba wannan wani kasaita ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So da wai abin da ake so a bazawara shine wato hankali da tunani. To amma ai kun san shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin sa daban ne. Zamanin sa daban ne. To yanzu a wannan zamani namu to kai dai sai a hankali. In Allah ya yarda. To a taƙaice dai ya aure su dukkan su zawarawa ne. Amma menene ita sai da Khadija a ciki ta yi wa kowa fintinkau. To sai da Aisha a wannan hirai take cewa Nana Fadima, ai ni kadai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura ina budurwa a kaf matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan guda 11. A'a, to ka san sai da Fadima abun bai mata daɗi ba, bata ji daɗin abun ba, saboda ai mahaifiyarta an aure ta ne a bazawara sai da Khadija. To abun bai mata daɗi ba, to kawai sai tashi sai ta yi wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka ji kasaita malam. Sai ta tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yakon ta nuna ɓacewanta a nan sai bata ce komai ba, domin me ita ma sai da Aisha ai matar mahaifinta ce. Kaga nan girmamawa kenan. Girmamawa kenan malam. Kai malam, da ta yi kaji, amma yanzu malam duk abubuwa sun rikice. Wallahi abubuwa duk sun rikice. Kai dai kawai Allah ya kyauta. To wannan sai ta je ta samu Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai take gaya masa, ai gashi gashi sai da Aisha tana cewa a cikin matan manzo, a cikin matansa kaf ita kaɗai ce budurwa, sauran duk zawarawa ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sarkin hikima, to saboda wato ya daɗaɗa wa sai da Fadima, ya kuma nuna wato mutuncin wato sai da Khadija, la ilaha illallah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Khadija ko ji ya ka ambace ta bayan bata nan, to yakan tashi in yana shingide yakan tashi ya mata addu'a. Ita ce wacce Allah ta'ala ya ce ka je ka ce muna gaida Khadija. Allah ta'ala ya ce ka je ka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna gaida Khadija, a mata bishara mun na gina mata wani gida a aljanna. To saboda kima sai da Khadija a nan gun, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to daga yanzu in ta ƙara gaya miki haka, to ke kuma ki ce ai alhamdulillah kin gode wa Allah, domin me mahaifiyarki ita kaɗai ce ta auri mahaifinki. Ta aure ni tun ina saurayi na, ni kaɗai ce, ita kaɗai ce ta aure ni tun ina saurayi na, su ko kaf sauran matan sun aure ni ne ina bazawari. Ka ji wata hikima fa ta sayyidul wujudi. To da kalan ba a faɗa, akwai kishin amma ba a faɗa malam. Su kishin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na hikima ake yi. Ya zan yi ni in burge manzo Allah, ya zan yi in zama fintinkau a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma matan yanzu ba haka ba ne. A'a, hauragiya da tashin hankali tashin tashina ita ce Amma da ana kishi na Aisha ta ce na kasance ina kishi da Sayyida Khadija. Ta ce to amma da na gane soyayya ta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya ce tsakanin su, soyayya ce ta daban ce wannan soyayya. Ta ce to kawai he na sallama, he na daina wannan kishin. To yanzu matan yanzu ina za su daina kishi? Matan yanzu da za su ga ai da za su gane masu za su kankara wa kansu wato mutunci da kimar da wato namiji ma ba ma zai manta da su ba, ko mata nawa ya aura ba zai iya mantawa da su ba saboda wato kyawawan ɗabi'unsu. Eh, ka je ka duba labarin Rabi'atu Adawiyya, ka je ka duba yadda ta bi miji malam. Eh, har yau kutanci tarihi sai da ya zo da ita saboda yadda ta bi miji. Eh, ta ce wa mijin, ai yanzu yau in na saba maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi na saba mawa. Ta ce to ta yaya za a yi ni kuma in saba wa masoyina? Ta ce dokakka dokan manzo Allah ce, tunda manzo Allah ne ya ce in bi ka, da abin da ka mun umarni matuƙar bai saba wa shari'a ba to lallai in bi ka akan wannan. Ta ce to in na saba maka na saba manzo Allah. Ta ce ni kuma wallahi ba zan iya saba wa masoyina ba. To ka gani, to ita wannan in ka duba ta hango halawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kawai take hangowa, ba ma mijin take hangowa ba, a'a me annabi Muhammadu ya ce sallallahu alaihi wasallam shi take umarni da shi. Yawwa, tana umarni da abin da menene, tana hani da abin da umarni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni akai. To kaga a nan ba ma kallon mijin take ba, a'a abin da manzo Allah ya faɗa na tabi mijin, wai ita tana gani in ta saba wa mijin ta saba wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda wallahi azumi ne bakin mu, duk macen da ta saba wa mijinta ta saba wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da ka saba wa manzo Allah ka saba wa Allah kai tsaye. To matan mu ne yanzu ba wai su damu su a wato manzo Allah ba, ba damu su Allah ba, a'a damu su su kawai a'a ya za a yi su yi ban gadamin su sha shagalin su. To amma wallahi da ana bin sunna irin ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, irin ta matan manzo Allah, wallahi ina gaya muku mace ta yi fintinkau a gidan mijinta. Allah wallahi tallahi in dai za a bi abin da manzo Allah ya ce na biyayya, wallahi mace ta yi fintinkau har abada. Yo kishin banza kishin wofi malam, ai kishi ɗaya ne malam, bi maganar manzo Allah a zauna lafiya. Eh, bi maganar manzo Allah a zauna lafiya. Wallahi manzo Allah ga ka je ka duba na Khadija malam, yanda yake sanna na Khadija, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yaba na kai abokanan na Khadija ma, kawayenta in suka zo gidan bayan ta yi wa fati, ina gaya muku sai ya yanka masu dabba su ci saboda girmama na Khadija. Sai gashi wani hadisi da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba dan abu uku ba da addinin nan bai tsaidu ba, ba dan kariyar baffa na ba, ba dan dukiyar na Khadija ba, ba dan takobi Sayyidina Ali ba. To wai ne wai me matan mu suke jira yanzu ne? Kana can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da za a yi ana sako na Khadija. Kuma ba na Khadijan nan fa bazawara ce fa, sannan mai dukiya ce ta ebi dukiyar ta miƙa manzo Allah, ta ce a je a yi wa addini aiki. Duk dukiyar ta tattare ta ba Allah. Kai kana ji ta zuwa cikin tarihi. To wai tsaya da wai tsaya wai da yanzu matanmu da su zo a tarihi wajen bauta wa Allah, wajen yi wa Allah hidima da mazajensu hidima, da su zo a babin sun wato saba wa mazajensu, babu su a tarihi misali. Dan Allah nabi wanne ya kamata mutum ya zaba? Wannan duniyar fa ƙaryar banza ce. Allah ta'ala yana cewa a bal tusunul hayatad duniya, sai ya ce wal ake tikan wa abaka. To na me kai a duniya halbatu matan banza, duniya ka zo ka wahalar da kanka kawai kai ta shirya ta malam, ba ruwanka Allah, ba ruwanka da Allah, ba ruwanka da manzo Allah, ba ruwanka da mai dokar Allah. Ah kai ita fa bari ku jima, hasalin kishiya ma da ake ta magana fa sunanta aboki ya zama. Abin da nake faɗa kullum, in ka yadda in kishiya ta wahalar da kishiya, to ubanta za ta ce a lahira billahi lazi zai ta da ku, saboda Allah ba tsoronta yake ji ba, wallahi da kowa za ta yi, ba ruwan Allah. Shi yasa aka ce wai ita kishiya abokiyar zama ce, yar uwa ce in ka ɗauke ta yar uwai. Eh, yar uwa ce, abokiyar zama ce. Ta ina ta zama abokiyar zama? In baka nan za ta kula da yaranka, in baka nan za ta kula da kai, ko kana nan ma baka da lafiya za ta kula da wato girke-girke da sauran abubuwa na gida wanda kai ba ruwanka, in dai kun yi zaman ku na Allah da Annabi. Mun samu iyayenmu ko kakanninmu dukansu mun same su da mata nawa, amma dukansu wallahi banda wato bakin kishi da ake na wannan zamanin. Ko bakin kishin da ake na wannan zamanin ba a bin Allah da manzo Allah ne. In dai ana bin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba za a dinga yin abin da ake a yanzu ba. Shi yasa ga mace macen aure nan, shi Allah abin da yake so mace ta mutu a ɗakin mijinta shine yafi alheri a gare ta. To amma ya zama na zawarawa sun yi yawa, ƴan mata sun yi yawa, barangadami yayi yawa. Ka gani? Shi yasa wallahi a wannan zamanin duk mace da ta samu ta yi aure lallai ta yi ƙoƙari ta zauna ta riƙe Da gaske. Me yasa? Domin me? In ka duba shine mata sun fi nawa, amma duka Allah ta'ala ya miki baiwa, ya miki rahama, ya ɗauko kacokan ya baki. Ya baki wannan aure, ya kaddara ai aurenki kuma. Kaga Allah a nan me ya kamata ki yi? Ki gode wa Allah, ki gode wa ni'imar da Allah ta'ala ya miki. Ga suna a media ma suna ta talle kuma wannan ba wai a'a kakka ɗauki macen da tace ita tana buƙatar mijin aure ba fa haramun ba ne. So da mata da yawa sun je gaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sun yi, sai dai yanzu ta fuskar da mazajen za su fahimci abin ne. Amma lallai mata, ƴan mata suna da kima su, zawarawa suna da kima su. Amma ka sani a nan in ka duba kimar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ma zawarawa ma zaka sha mamaki. Domin menene yasa na ce haka? Wancan dan tarihin da na baku, wancan tarihin da na baku, yawa duka mata manzo Allah zawarawa ne. So da na bi tarihin mata manzo Allah ɗaya bayan ɗaya, da yanda aka yi aure su, da ina ya auri wancan, da ya auri wancan a can, da wancan ya aure ta a can, duka in ka bibiyi tarihin za ga duk zawarawa ne. Sai da Aisha, Nana Aisha, a iya wato uwar muminai ita kadai ce ta kasance budurwa a cikin su. To kaga a nan me yake nuna maka a nan? Zawarawa manzo Allah ya mutunta su domin me? Kuma sun samu wannan fa albarka ne saboda albarkacin Nana Khadija. Saboda menene? Nana Khadija tana bazawara kuma ta girmama shi, ta mutunta shi, ta ga kimarsa. Domin me? A ɗabi'a ta shari'a ta girmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ɗabi'a ta misali a shari'a ta girmi manzo Allah a fa shari'a, a shekaru na shari'a, amma da ta tashi ta girmama manzo Allah, ta bi manzon Allah, duk abin da yake so shi take yi, ta daɗaɗa wa manzon Allah. Ƙarya ne ta sa manzon Allah baƙin ciki, ƙarya ne. Duk abin da take yi faranta wa manzon Allah take yi. Ya za a iya samu sanyi? Sai ya zama na shi auren da bazawara ma da ya fara, sai ya zama na ya fara da jin daɗi da farin ciki da annashuwa. Shi yasa dama wannan sunnar Rasulullahi ce, da zaran ka fara da bazawara to kai sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita bazawara ta kimantu, ta keɓantu da wani abu, ta keɓantu da wani abu na wato abin da Allah ya kimanta ta da shi. Sai dai su ne ba san kimar su ba. Amma suka kawo mutuncin su, suka riƙe mutuncin mazajen su, to wallahi sun kimantu. Allah ya mutunta zawarawa. Saboda ba mu taɓa kawo tarihi irin wannan ba, yau ne dai Allah ta'ala ya nufa muka zo da wannan batu. To da haka lallai muna kira ga al'ummar ƙasa Hausa, tun daga kan waɗanda suke da 'ya'ya waɗanda dattijai ne a cikin mu za su aurar, da kuma waɗanda suka aurar ma suna da zawarawa a gabansu. Lallai zawarawa abin a mutunta ne, abin kuma a gane suna da girma. Ba wai misali yau bazawara ta fito daga gidanta ba, misali in dai ba ita ta cutar da mijin ba, ta fito a ce kuma an wulaƙanta ta. A'a, bai yi ba, bai yi ba, bai yi ba. Saboda ana ɗauko wani abu, wasu zawarawan za su fito sai ka ga ba ma a mutunta su, ko kuma a gidansu ma sun zama kamar saniyar ware. To daga zarar an yi haka kuma sai su shiga iskanci. Sai a shiga iskanci, sai a shiga zinace zinace, shikenan al'umma ta lalace. Yawa, saboda duk menene ba za a iya ɗaukar ɗan nauyin su ba, su ma kuma wasu ba za su iya yau ɗan abin da aka ɗauka nauyin su su yi haƙuri ba, sai sun tafi inda Allah bai kai su ba. To kaga wannan kuma ita ce za ta daku a lahira. Yawa, har abin da yake muke faɗa, malam, ka kankame Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka kankame abin da ya faɗa, kakka cutar, kada a cutar da kai. Yawa, to amma kullum abin da ake so, kada mutum ya yadda kullum ya gane cewa shi wai baya kuskure, sai dai shi a ce shi ne shi ake kuskure. A'a, shi ba, a'a, wallahi dukkan mu masu kuskure ne, masu laifi ne, sai dai ina gyara yake a karɓi wannan gyara a yi. So da har kullum Allah ta'ala yana son in kai kuskure ka gane ka yi gyara, to ka gyara. Allah ya mana muwafaka saboda buwa ya sadaka sai ta shi. Za mu ɗan tsagaita. Allah ya tsaya mana saboda rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa albarka a cikin sha'aninmu, Allah ya sa albarka a cikin wannan azumi da muka yi, Allah ya ‘yanta mu saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ‘yanta mu saboda mutuncin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani abin ki Allah ya kare saboda sayyidul awwalina wal akhirina. Muna tuba, muna tuba zuwa ga Allah ta'ala. Wannan azzalumai na wannan ƙasa Allah ya karya su saboda Habibullahi. Wallahi sai sun karye. Sabo ƙasa Hausa sabon tarihi, Allah sai sun karye. Ni nake gaya muku maganan nan, wannan kar ku ɗauka wani abu ne. Ni nake gaya muku maganan nan, ƙasa Hausa azzalumai masu mulki wallahi sai sun karye. Ko muna da rai ko ba mu da rai sai kun ce na faɗa. Allah sai ya karya su. Alfarman mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma suna dab da karyewa.
Albarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk sai sun kauye, sai Allah ya lalata tanadin su. Da haka Allah ya lalata tanadin azzaliman masu mulki. Allah ya taimaki masu kyakkyawan niyya, Allah ya taimake su. Wannan muna neman alfarma da taimakon Allah mu ci arzikin gidan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana arzikin gidan Rasulullahi. Wannan kunci da ake fama da shi da talauci, Allah ya kawar da wannan talauci, bakin ciki, talauci da kunci, Allah ya kore su a cikin sha'aninmu. Allah ya wanzar da alheri da dukiya mai ɗimbin yawa. Allah ka ba mu duniya a tafin hannuwanmu. Allah ka mana lamunin zuwa Madina. Allah ka mana lamunin zuwa Madina mu je mu gaida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimaka mana dan Annabi Muhammadu. Allah ka taimake mu je Madina. Ya Rasulullahi ku kira mu. Ya Rasulullahi ku kira mu. Mun zaƙu, mun kagu mu ganku. Ya Rasulullahi mun kagu mu kawo muku ziyara, mu zo mu ganku, mu gaishe ku. Ya Rasulullahi mu za mu zo mu gaishe ku. Ya manzo Allah ku kira mu mu zo mu gaida ku. Ku kira mu, wannan shine abin da muke fata muke fahari. Ya Rasulullahi ku kira mu zuwa Madina. A tausaya mana ya Rasulullahi, zuciyar ta kasa nutsuwa, a mana taimako mu zo Madina. Mu zo Madina mu gaishe ku, mu gaishe ku ya Rasulullahi. Allah ya mana muwafaka. Muna kamun kaba da Sayyidina Rasulullahi, muna tawassuli da Sayyidina Rasulullahi a dukkan wani abin ki Allah ya kore. Allah ya zuba mana dukiya a tafin hannuwanmu, Allah ya ba mu duniya a tafin hannuwanmu, zuciya Allah ya cika ta da san manzo Allah, Allah ya cika ta da manzo Allah, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya yafe mana laifukanmu. Wannan zafi da ake ciki na wato hucin jahannama, wannan zafi na numfashin jahannama, Allah ya sassauta mana shi saboda Habibullahi. Allah ya mana sanyi saboda sanyin zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ni dai ban san kai ba, ni dai ina neman Allah ya min arzikin gidan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya na min arzikin gidan Rasulullahi. Allah ya na min arzikin gidan Sayyidul Wujudi. Allah ya bunƙasa ni da arzikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni a wannan gidan nake ci, a wannan gidan nake sha, a wannan gidan nake Allah yake ebowa ya bamu umarninsa mu cika mu bawa al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ciyar da mu da arzikin gidan manzo Allah, arzikin da baya yankewa. In kana so kai ma to Allah ya ciyar da mu baki ɗaya arzikin gidan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, arzikin gidan Sayyidul Wujudi, Sayyidul Awwalina wal Akhirina, Sayyidul Wujudi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan gatan Allah, dan gatan Allah wanda komai muke yi sai da shi, sallah sai da shi, kiran sallah sai da shi. La ilaha illallah. Tsarki ya tabbata ga Allah da ya yi Annabi Muhammadu. Tsarki ya tabbata ga Allah da ya yi Annabi Muhammadu. Tsarki ya tabbata ga Allah da ya ba mu Annabi Muhammadu, ya mana Annabi Muhammadu, ya ba mu shi. Wannan gida na Sarkin Yaƙin Five Hour Group da samfanin na ƙasa Hausa, mu kasance lafiya, mu sha ruwa lafiya.